أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ‘yan uwa jama'ar wannan duniya, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da fatan sake kasancewa cikin wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. Yau ma dai kamar kullum yanda muka saba sakko muku manya-manyan abubuwa wadda za ku yi amfana. To wannan ma dai ga wannan babban mashahurin asirin na raba mutum da gun aikinsa cikin sauƙi kuma insha Allahu. Saboda irin mutanen da kuna neman abinci a gu, shi na neman abinci, kai na neman abinci, amma har kullum burinsa ya lalata naka neman abincin ya zamana ka ƙasƙanta, shi ne shi kuma farin ciki a gunsa. To insha Allah mun zo muku da aikin da shi sai dai ku cire shi ya tafi nasa gu cikin sauƙi insha Allahu. Muna godiya ga mutanenmu da suke irin su kamar Chad, Algeria, Kwatano, Saudiya da dai nan ƙasa tamu Afirka baki ɗaya suke godiya da fatan alkhairi na alkhairan da muka ɗaɗɗora a wayannan gida namu, suka ɗauka suka aikata suka ga alkhairin, da kuma wayanda suka sa mu muka yi musu aikin da kanmu suka ga alkhairi suke godiya da sa albarka. To mu ne muku fatan alkhairi mu ma, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yau ma dai kamar kullum gashi wannan asirin raba mutum da gun aikinsa. In mutum ne yana da ofis, babu alfarma a tare da shi, babu tausayin na ƙasa, babu, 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 babu ɗin dai ta haɗu. To in Allah ya daga yadda za ku yi ku raba shi da gun gabaki ɗaya ku samu waraka. Wannan fa ayoyi da kuke gani duk dai magana ce ta ɗaukaka. To wannan kenan. Ga nan wa rafi'uka ilayya da walau shi'ina da wannan ayoyin wa rafa'ana laka zikirak wa rafa'anahu makanan aliyya. To wannan ana rubutawa ne a jikin baƙar takarda. In aka sa sunansa sai a sa wannan rubutun layi ɗaya. In aka sa sunansa sai a sa wannan rubutun layi ɗaya. In aka sa sunansa sai a sa wannan rubutun layi ɗaya. Sai a sami turaren tasawira, sai a zana sunan wannan ma'aikatar da sunan ofis ɗin a jikin dai wannan baƙar takarda, sai a yayyafa wannan turaren a jiki, sai a nannaɗe laya, sai a je a zauna da daddare, a zauna a kan wannan layar. Bayan an yi lafula raka'a biyu, Fatiha, Yasin ƙafa 9, Fatiha, Yasin ƙafa 9, sai a zauna a yi wuridin kuma Yasin ƙafa 41, a ce Allah ka cire wane daga kujerarsa ta kaza. Sai a je a nemo zakara ja babba wanda aka tabbatar shekararre ne, sai a zo a sa wannan layar a bakinsa. In aka sa wannan layar a bakinsa sai a yanka shi. In aka yanka shi sai a je gindin shuri a tona rami, a yi raji. In aka yi raji sai a tona rami, a ce ya Allah, wane Allah ka raba shi da gurin aikinsa gu kaza, Allah ka raba shi da wannan matsayin. Sai ka kafe bakin wannan zakara a ƙar, ce yadda wannan zakara na raba shi da kansa, Allah ka raba wane da gun aikinsa. Shi kenan sai ka mai da ƙasa ka binne, sai ka dawo gida ka gyara wannan naman. In aka gyara wannan naman sai kuma ka kuma zama ka ja wa rafa'anahu makanan aliyya ƙafa 12,000, ce duk wata ɗaukaka ta wane Allah ka sauke ta. Duk wata ɗaukaka da daraja ta wane a gun ma'aikata kaza Allah ka sauke ta. In aka yi haka, in aka gyara wannan abun sai a je a yi sadaka da shi. In aka yi sadaka da shi to fa aiki ya kammala insha Allahu. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci malam insha Allahu sai ka ga ya fi kowa lalacewa da ƙasƙanci a wannan ma'aikatar ko wannan gurin aikin naku. In dai mutum ne yake da irin wannan matsalar, to in dai aka yi mar wannan aikin insha Allahu To kun rabu da matsala da shi. Kada ku manta subscribing, liking, sharing. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.